Wannan ba wani ba ne fashe Sheikh Imam Nura Khalid. Da faɗan sunan shi da dama an san shi. Akwai wani suna wanda 'yan Abuja suka sanya mishi kuma ya dace da wannan sunan. Wannan sunan shine Digital Imam. Da ka zo Abuja ka ce Digital Imam, to baka bukatan, baka da damuwa, har gidan shi za a kai ka. Shine babban limami na 'yan majalisar dokoki na Najeriya, babban limami na babban masallacin Juma'a na Apo Legislative, ma'ana anguwan 'yan majalisu da sanatoci. To shine babban limamin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana arziki a wannan anguwa. Lalle makarantar Imamu Bukhari kun kyauta mana, suka gayyato mana wannan babban malami ya zo ya gaya mana kalma ɗaya, biyu, uku. Sai dai shi malam bisa al'ada, in fa ba imaninka ya yi ƙarfi ba, wadda kawai Allah kake tsoro, to zama wurin wa'azin shi fa akwai wannan, ba sai na kun san haka. Karin cika ku dai da bayani, insha Allah shine wanda zai zo na gaba ya mana karatu. Kafin shi akwai babban Alaramma wanda da ka gan shi kawai ka za ka ce Ƙur'ani ne yake tafiya da kansa. Malamina ne na Alƙur'ani, shine Alaramma Sheikh Ibn Abdullah. A Abuja da ka faɗi wannan dai cikin group ɗin alarammomi ne, to an gama. Kuma da ya taso kai kan ba sun gaya maka ba, lalle za ka ga tabbas Ƙur'anin ne. To insha Allah shi ne za mu gayyato shi ya haska mana wannan walima, ya haska mana wannan anguwa da karatun Alƙur'ani mai girma kafin tasowar babban malaminmu a Sheikh Imam Nura Khalid, babban limamin anguwan 'yan majalisu. Akramaka Allah, Alarama Ibn Abdallah, faltatafaddal mashkura. التكبير! Allahu akbar! Masha Allah, masha Allah. Malam, wai ba shi microphone ɗin a nan, kun yadda? Kowa yana so ya ga Alaramma. Muna ta jin muryanka ne malam, ka yi haƙuri. Insha Allah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta Qur'anan wa arsalta Ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, wato zuciyar ɗan adam bata iya ɗaukan abubuwa guda biyu a lokaci ɗaya ba, farin ciki da baƙin ciki. Dole ne ɗaya ya ja ɗaya. To amma ni tawa a yau ta cika da farin ciki, ba don komai ba saboda lokacin da aka bani takardar gayyatar aka ce za a yi saukar karatun ƙur'ani, na ɗauka irin ta Abuja ɗin nan ce. Ka san komai na Abuja na musamman ne. Na ɗauka kawai zan zo in ga huɗu a sa ɗaya kuma a ƙara da tara. Ka san wani lokaci mutane har a jikin Alƙur'ani ma ana yin 4 1 9. A samu yara a sa su ɗan ko ba gane ba. To amma da na zo nan sai na ga abun mamaki, saboda ba ma maganar karatun ƙur'anin ba, har huɗu ba mun gani daga yaro ƙarami kuma da ka, wanda bayan da za a yi ka yi abin nan, inda za a iya yi da ya zo turancin sai ya yi da ka, amma da ya zo turancin sai ya buɗe takarda. Wannan ya nuna maka larabcin ya fi zama. A taƙaice dai na yi farin ciki da zuwa na wannan waje saboda yanayin da na ga wajen. Sai dai kuma malam ya raunana ni saboda ya kamanta ni da wasu kamanni da ba zan iya ɗauka ba gaskiya. Ni ba kowa ba ne sai Muhammad Nuru Khalid. Eh, akan ce min digital imam saboda yawan amfani da hanyoyin zamani. Amma duk kyala wannan, mu dawo mu dubi me zan ce. Kalmomi uku kawai zan yi. Kalma ta ɗaya, yanayin da rayuwa ta bamu a yau, yanayin da muke ciki a yau. Kalma ta biyu, Alƙur'ani ne maganin matsalolinmu. Kalma ta uku, Alƙur'ani ba zai zama mana magani ba sai mun cika sharaɗi. Idan na ce yanayin da muke ciki, ba a buƙatan sharhi, kowa ya san yanayin da muke ciki. Yanayi ne wanda hadisai da dama sun bayyana cewa idan duniya ta zo ƙarshe-ƙarshe za a yi ta samun irin waɗannan rikita-rikita. Rashin gaskiya, rashin kwanciyar hankali, tsadar rayuwa, kashe ran ɗan adam, duka suna faruwa a ƙarshen zamani. Amma komai yana da dalili, komai akwai abin da yake jawo shi. Daga cikin abin da ya jawo mana shiga cikin bala'i a ƙasarmu akwai lalata ɓangaren ilimi. Masana sun yadda cewa duk al'ummar da ake so a tarwatsa ta, to a je a samu institution guda ɗaya a rusa shi. Wato a samu wani bigire na zamantakewar wannan al'umma a lalata shi. Wannan bigiran shine ilimi. Idan kun lura da kyau, ilimi a ƙasarmu ya lalace. Inda ma ake ɗan ƙoƙarin, za ka ga cewa ba ilimin ake nema ba, takarda ake nema, certificate ake nema.
Shaidar gama karatu ake nema. Don haka satar ilimi, satan ansa a wajen jarabawa ya zama ba abin kunya ba, ba abin ma a tsaya ana tunaninsa ba a ƙasarmu. A ƙasar nan an kai halin da a jami'a mutum zai je ya yi masters ko ya yi PhD, amma thesis ɗin da zai rubuta, binciken da zai rubuta wanda za a bashi takardar gama wannan karatu, akwai masu zaunawa suna rubutawa a biya su. Yau ana sayar da takardar ɗaukan makarantar jami'a a ƙasar nan. ‘Ya'yana za su shiga jami'a bana, yanzu suna ciki. Sai na zauna ina jiran kawai tunda sun ci JAMB, sun ji UME, in ga an ba su admission. Sai suka ce wai sai na je na yi magana da wani. Na ce akan me? Ɗaya daga cikinsu yake gaya min, ya ce, "Malam, akwai abokina bai ci JAMB ba, yanzu yana nan yana aji yana ɗaukan karatu, ya sayi admission." Don haka universities ɗinmu sai suka zama wurin ƙyanƙyashe criminals maimakon wurin samar da waɗanda za su gyara ƙasa. Wannan shine halin da ilimi ke ciki. Ba a maganar in ka gama ilimin, yaya maganar samun aiki take? Da haka halin da muke ciki dangane da ilimi yana buƙatan a sama mana mafita. Wannan shi zai kai ni ga magana ta gaba, ita ce Alƙur'ani shi ne zai ba mu mafita. Idan mu musulmai muna so mu fita daga cikin halin ni'yasin da muke ciki, to dole ne mu koma ma Alƙur'ani. Malam ya mana matashi, ya yi kawo mana wata aya da ta ce, wacce tana cikin Suratul Hashiri, "Law anzalna hadhal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an." Malam, me aya ta ce?
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da za mu saukar da wannan Alqur'ani akan dutse. Ba ana nufin a ajiye kwafi ɗin Alƙur'ani akan dutse ba, ba haka ake nufi ba. Ana nufin da za a umarci Alƙur'ani, dutse ya yi aiki da Alƙur'ani, ya fahimci Alƙur'ani kuma ya yi aiki da abin da ke ciki, to dutsen nan zai fashe. Zai zama saboda tsoro ya fashe, saboda tsoron Allah. Amma wannan kwatance ne Allah yake bayarwa ga mutanen da suke da tunani. Wanda yake iya yin tunani shine zai gane cewa Alƙur'ani ba littafi ne da aka yi shi don a rera shi kawai ba. A'a, littafi ne da aka yi shi domin a amfana da ilimi. Walaƙad ji'inahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin.
جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Hakika mun saukar, mun zo musu da littafi wanda muka fayyace shi akan wani irin ilimi, fassalnahu ala ilmin. ‘Yan uwa, babu al'ummar da ta ci gaba a duniya a da can. Hakanan a yanzu babu wata al'umma da take kan ci gaba. Haka a nan gaba babu wata al'umma da za ta ci gaba ba tare da ilimi ba. Duk al'ummar da ta ci gaba da ilimi ta ci gaba. Alƙur'ani kuma Allah ya ce, An kawo shi ne an fayyace shi akan tsarin ilimi. Shi ya sa ma farkon saƙon da aka ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine me? Ikra, kai karatu. Yau menene halin da karatu ilimi yake a cikin ƙasarmu? Wane laifin wane ne rusa ilimin ƙasarmu? Dole ne mu yi tunani a kai, kuma ya za mu yi mu dawo da ilimin nan. Kusan kowane baligi a ƙasar nan yana da gudunmawa da yake bayarwa wajen rusa ilimin ƙasa. ‘Yan uwa, muna jefa ƙuri'a, amma ba ma tambayar waɗanda muke zaɓa lokacin da suka zo neman ƙuri'armu, menene tanadinku a kan iliminmu? A'a, abin da muke tambaya shine menene addininka, ma dinuka? Da mutum ya zo sai mu ce meye addininka, wanda ba sallah zai zo ya mana ba, ba azumi zai mana ba, ba shi muke buƙata ba. Abin da muke buƙata shine wa zai ceci goban 'ya'yanmu. Goban 'ya'yanmu kuwa ilimi ne. Duk al'ummar da ya zama kasafin tattalin arzikinta in ka auna shi na ilimi kaɗan ne, to ba za ta ci gaba ba. Duk al'ummar da bata damu da gyara ilimin ƙasarta ba, sai dai a ɗebi 'ya'ya a kai su wata ƙasa wai su je su yi karatu. Kuma abin baƙin ciki sai ka ga yaro an je an kashe maƙudan kuɗi, an kai shi Ingila, Amerika, Faransa, Rasha, Dubai, wani ma Kwatano, wai har aka zo aka samo yadda ake sayan motoci 'yan Kwatano, wai kuma aka samu satifiket ɗan Kwatano ake shigowa da shi ƙasar nan, wai kaji satifiket ɗan Kwatano. To don Allah, wace al'umma ce za ta ci gaba ta wannan hanyar? Yaro ya tashi dawowa an kashe maƙudan kuɗi, in ya tashi dawowa sai ya zo da kwantina bakwai, kwantena guda bakwai. Kasa abin da ke ciki? Wai kayan kiɗa. An tura shi ya yi karatu da kuɗin ƙasarmu, ya je ya ɗebo kayan kiɗa ko kuma ya samo mashin mai gudu. Wace al'umma ce ta taɓa ci gaba da gudun mashin? Tsakani da Allah, ba haka ba ne matsalolinmu? Ba za mu ci gaba ta wannan hanyar ba, dole a gyara maganar ilimi a ƙasar nan. UNICEF ɓangare ne na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya shafi da ya damu da abin da ya shafi kimiyya da al'adu da ilimi. Ka je ka duba rahotonsu, sabon rahotonsu da suka fitar akan ilimi a duniya. Suna cewa ba zai yiwu a ci gaba a Afirka ba matuƙar ba a ba da ilimi na shekara 16 ma yara kyauta ba. Magabatanmu sun yi shimfiɗa a ƙasar nan ta samar da ilimi ma kowane ɗa. In ban manta ba, Chief Obafemi Awolowo shi ne ya fara tunanin a ba da free education a ƙasar nan. Har aka zo aka yi abin da ake kira Universal Basic Education, amma bai yi nasara ba. Abin da ya sa bai yi nasara ba, saboda 'yan ƙasan nan ba sa iya tuhuman shugabanninsu su zama accountable, su zama za su yi bayani akan kuɗaɗen ƙasa da ya bi ta hannunsu. A'a, kowa yana so ne shi ma a ɗan ɗebo masa. Wata rana an naɗa wani minista, Kai shaida ne, aka ce mu je mu masa barka. Kuma aka ce ni ne, tunda ni ne liman, ni ne a gaba. Na ce to, da muka je na ce to yallaɓai, ni na rasa murna zan maka ne ko jaje, na rasa wanne zan yi. Yes, gaskiya ne. Ya za a ba wa mutum amanar dukiyar al'umma, kowa ya je yana masa barka? Kuma kun san ba iya riƙe amanar nan zai yi ba, cin amanar zai yi. Amma kuma saboda kuma maciya amana ne, sai ku je kuna masa murna saboda ku ci amanar tare. In an yi magana sai ku ce ai akramakallahu, ka san namu ne. Nasuwa alaga ta wala, wai namu ne, namu musuwa ka defining ɗin.